Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fata na alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman miji na aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure da yardar Allah. A dukkan mace bazawara da kike ta neman mijin aure baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma baki samu manemi ba, baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin da za mu faɗa bi iznillahi ta'ala. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki wani auren amma kuma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin da za mu faɗa yanzu. In dai har kin yi wannan sirrin, to Allah zai miki farin jini na manema, Allah zai miki farin jini na samari, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Saboda wata budurwar sai ka ga samarin ma basa zuwa wajen ta kwata-kwata, maneman basa zuwa kwata-kwata. Wata kuma sai ka ga a'a, samarin suna zuwa, maneman suna zuwa. Amma kuma da an ce wa mutum in ya turo iyayensa, wani idan ya tafi ma shi ke nan ba zai sake dawowa ba. To in dai mace budurwa mijin aure kike nema, ki yi wannan sirrin ki ga ikon Allah. Ko kuma mace ne ke bazawara, tun da mijinki ya sake ki ko tun da mijinki ya rasu, kike ta so za ki yi wani auren, kuma sai ya zama ko irin zaurawan ma basa zuwa wajenki, maneman basa zuwa wajenki, ko kuma a'a, zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma dai ba a samu wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana ba, to ki amfani da wannan sirrin. Bi iznillahi ta'ala Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri, kuma wannan sirri mace budurwa za ki iya yi, mace bazawara za ki iya yi. Mahaifin yarinya idan kana da ƴa za ka iya yi wa ƴarka, in ma mahaifiya ne za ki iya yi wa ƴarki domin ki ga ta samu mijin aure insha Allahu ta'ala. Wata kuma za ka ga ko idan tana da iskanu ma yakan kore mata manema. To insha Allahu dukkan mace budurwa ko mace bazawara, in dai mijin aure kike nema, so kike ki aure, domin iznillahi ta'ala ki amfani da wannan sirrin ki sha mamaki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, domin wannan sirrin 'yan mata da yawa mun ba su wannan sirrin sun yi amfani da shi kuma sun samu mazaje na aure. Zaurawa da yawa mun ba su wannan sirrin sun yi amfani da shi kuma sun samu mazaje na aure.
To muka ga ya kamata mu kawo wannan sirrin ta wannan kafa saboda 'yan uwa musulmai, al'ummar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam, su ma domin su amfana da wannan sirri. Ko babu komai, insha Allahu za su mana addu'a, za su yi wa iyayenmu addu'a, za su yi wa malamanmu addu'a insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan mace budurwa kina so zaki, ko mace bazawara kina so zaki, ko mahaifi ne zaki wa 'yarka, ko mahaifiya ne zaki wa 'yarki. To ana yin sa ne da safe misalin ƙarfe 9. Idan ƙarfe 9 nan na safe ya yi, yauwa idan budurwa ne zaki ko bazawara ne zaki ko uwar yarinya ne zaki wa 'yarki ko mahaifi ne zaki wa 'yarka. To sai mutum ya yi alwala. Idan mutum ya yi alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu za a karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a. Raka'ar farko Suratu Yasin ake karantawa, raka'a ta biyu kuma Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To sai mace budurwa ko bazawara sai ki ɗaga hannunki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa zayyana halin nazirin da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka bani mijin aure, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka kawo mun miji, Allah ka bani mijin aure." To sai ki wuridin wa zayyana halin nazirin ɗin 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajiri sadaka. In dai mace budurwa ko bazawara kika yi wannan sirrin, za ki ga yadda Allah zai kawo miki miji cikin sauƙi bi iznillahi.